Yau da kullum. Kamfanoninmu duk su dawo aiki. Ta yau da kullum. Domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum. Mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum. Domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum. Martabar mu ta dawowa. Ta yau da kullum. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin wani sabon shiri. Shirin nan naku dai da kuka fi so mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama. A wannan mako muna ɗauke da wani maudu'i kuma mai ƙayatarwa. Ku gyara zama wurin shan shayi sabida ku biyo mu ku ji me muke tafe da shi a yau. Kamun nan bari in hannanta ku zuwa ga Malama Adama, ita ma ta yi muku sallama. Malama Adama.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa a wannan dandalin namu na Daily Life Issues with Amina and Adama. Kada ku manta garzayawa social media handles ɗinmu domin ku yi comment, ku yi liking Facebook da Instagram a Daily Life Issues with Amina and Adama. YouTube channel ɗinmu na Queen Amina TV, a danna ƙararrawa, a yi liking, a subscribing, a sharing, a comment.
To jama'a, kamar yadda na faɗa, maudu'inmu a yau shine sana'a goma maganin mai gasa. Sana'a goma maganin mai gasa. To bari mu ji wannan maudu'i namu me yake nufi ne. To muna dai magana ne akan sana'o'i, sana'o'i, sana'a. Kowa san dai sana'a tana da kyau. Kai addinin mu ma in kuka duba tafe yake da sana'a. Don idan ka je masallaci zaka ga ababen saida ko masallacin nan za ki ga dabino, bagaruwa, littattafai, waye waye. Haka yake zuwa tare da sana'a. Sana'a tana da kyau, tana da rufin asiri, tana da taimakon ɗan adam da sauransu. Duk wanda ya tashi yana nema haƙiƙa zai samu. Ko da ka ga ka faɗi, to kar ka damu, ka sake tashi kuma. Kana kiran Allah, kana roƙon shi ya taimake ka, insha Allah zai taimake ka. Malama Adama, wasu suna son su yi sana'a amma ba su san yadda za su yi ba. Sai su yi ta tunani su ce ta in na ce yanzu ma in ɗauko shaddodi, masu shaddodi suna da yawa masu saidawa. In na ce in ɗauko atamfi ne za a karɓe bashi. In na ce in kaza, to sai ki ga suna ta muhawara, suna ta tunani ya za su yi su yi sana'a. To Malama Adama, wace shawara za ki ba mutane ga waɗanda suke son su yi sana'a? Me ya kamata su yi?
To, sai na faɗan rera, duk da dai waƙan nan mata aka yi directing, to amma kuma program ɗin namu maza da mata ne. Amma fa sai na ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a ta bani.
Lale.
Eh, macen da ba ta sana'a aure ce.
Eh, na kai ban iya ba gaskiya, bari dai in bari. Bari ban iya waƙa ba.
To, jama'a, to idan mutum zai yi sana'a, akasari mafi yawan lokaci abinda yasa zaki ga an kama sana'a ta taɓarɓare, sai ta a ƙi sana'a ta ƙi ci gaba, a kashe kuɗin, a kashe jari, a kashe 'yan riba, uwar kuɗi ma ta bi ta halake, shi kenan an gama. Sai ki ji kai ni na ta ƙoƙarin sana'o'in duk ba su yi. To ba a bin ƙa'ida ne. Ba a bin ƙa'ida ne. Sana'a ko duk abin da zaki yi a rayuwa fa yana da karatun shi.
Na'am.
Sai ki je wurin masana, sai su ɗora ki akan hanya, kada ki je kawai kina abu da ka. A'a, a bi tsari.
Na'am.
Misali yanzu mata muna da wata ɗabi'a, babu sana'ar da muka sani sai atamfofi da lesi.
Haka.
Da takalma da gyaluluwa da ƴan kunne da jaka.
Da jaka. Haka.
Madalla, duk wacce ta tashi sai ta ce shi za ta yi.
Haka.
To yanzu misali mu je karkara haka. A wata akwai wata, okay, to a ce dai a karkara ma dai.
Na'am.
Sai ki je ki ɗauko lesussuka, shaddodi, atamfuna, takalma, su ɗan kunne kwacakam, agogai, ƙila lesussukan nan akwai na 15,000, akwai na 10,000 a karkara. Misali yanzu akwai wata unguwa a unguwanmu a Zamfara da ake kira Kawa Data. To yanzu a ce mazauni Kawa Data, ‘yar tunga ce ta Bugaje. To a ce ke mazauniya Kawa Data ce kuma kina son ki yi sana'a. Sai ki je ki kwaso shaddodi da lesuka da takalma da jakunkuna. Za ki sayar?
Ina babu.
To kuskuren da mutane suke yi kenan. Idan za ki fara sana'a, akwai abin da ake ce ma feasibility studies a turanci. Wato za ki kalli yanayin inda kike zaune. Sai ki kalli yanayin menene mutanen da ke wannan unguwar suke buƙata wanda babu shi. Ƙila sai su yi wahala sun tafi cikin gari ko sun je wata unguwa daban, babu dukka mai sai da wannan abun a nan. Kuma abu ne, okay, abin da a matsayinki na mace abin da zaki fara, ki shiga kicin ɗinki ke da kanki. Sai ki shiga kicin ɗinki, sai ki ga menene yake wahalar da ke a fannin girki.
Wanda babu shi.
Wanda babu shi.
Ko ya karanta.
Madalla, a unguwarku. To sai ki fara da shi. To dubarar da ake yi kenan. Sai ki ga menene nake wahala. Okay.
Kamar a ce onga.
To onga.
Babu onga.
Kwata-kwata babu shago a nan. Babu ɗan shagon provision. Sai an yi tahiya an fita bakin titi an je wani wuri. To ba yadda za a ce ki kawo sai da wannan ongar har baki samu ba.
har baki samu Haka ne.
Eh, to abin da ba a duba kenan. Sai waga ta ce ai wannan da ke unguwar Kabuga tana a sai da atamfuna da lesoshi kuma tana samun ciniki sosai. Don haka ni ma da nake unguwar Fagge ni ma zan yi. Ni ma atamfunan nan zan yi. Ko a'a, ni ma da ke Kumbotso ni ma atamfunan nan zan yi. To kowace unguwa da irin sana'ar da ya kamata a yi mata. Sai ki duba, sai ki duba sai ki ga menene ake buƙata a wannan unguwar taku. Amma mata da gasa, tunda wance ta ni ma zan yi. Sai ki je ki kwaso ka sai a baki da shi.
Haka ne. Shi yasa sai a zuƙe bashi. Eh, a zuƙe bashi a cinye a tafi. Sai ki ji tana an kwashe bashi walla kuma masu sayan kayan nan ba kwa biya, bai da kyau.
Ba kyau.
Mutum fa ba kayan nan ba faɗuwa suka yi daga sama ba. Ya kuɗi ta sa ta je ta so. Kamata in kuka sai kaku kun san bashi, bala'in bashi. A ƙa'ida fa ba a rufe mutum fa in ya rasu fa sai ya biya, sai an biya mishi bashin da ake bin shi ba. Saboda musibar bashi cikin kabari. To jama'a, wallahi mu daina wasa da wannan. Idan ka karɓi kayan mutum bisa amana ya baka, ka biya shi kuɗin shi. Amma wai kin daƙile kina ƙi, kina ganin ke kin yi dubara kin cuce ta.
Kuma wallahi sai ki ga yawanci masu riƙon bashin nan wallahi suna da hali. Suna da shi.
Gaske.
Amma wai ka ɗauko abu mutum amma kana jin baƙin cikin biyan shi.
Baƙin cikin ka biya.
Kana jin wai ƙyashin ka biya shi bashin shi.
Bai da kyau gaskiya. Bai da kyau.
Mutane ba su gane ba ne, suna wa kansu illa ne. Saboda ke kanki in kika zo kika kafa sana'a wallahi sai kin samu tangarɗa saboda wannan haƙƙin da ke binki.
Ke malama Adama, ni kam a wani wuri na ji wata sana'a, suna kin san sunan sana'a da na ji? Wai ƴar ƙafarka da ciwo. Wai ƴar ƙafarka da ciwo. Ƴar ƙafa Ƴar ƙafa
Ƴar ƙafa kaka ciwo. Ƴar ƙafa kaka ciwo.
Ƴar ƙafa kaka ciwo. Wai sunan sana'a. Wai sai na tambaya na ce wai menene wannan sana'a? Wai kamar yanzu wannan abun. Eh, sai in ɗauko bashin shi akan ₦1000. Ya ka bani bashi akan ₦1000 ko? To ba ya kamata a ce na sai da shi 1,200 ba in ci riba 200. Wai a'a, sai in zo sai in saya ma malama Adama akan 500.
Ke dai kawai 500 kuɗin kike so a lokacin.
500 ɗin da nake nema in abin da zai yi can mu yi ta rigima da
Can a ƙarata. 500 ɗin da kike so a lokacin kina son ki yi amfani da kuɗi ne baki da kuɗi.
Kawai ba kuɗi.
Don haka in kika anso kayan nan sai ki zo ki karyar. Wato wannan karyarwa shine ake kira ƴar ƙafa kaka ciwo. Sai ka zo ka karyar da farashin. Don ɗaya ka dai samu dai wannan kuɗin ka biya wannan buƙata a wannan lokacin.
Malama Adama, Lallai kafa na ciwo. Kafa ta ji ciwo. Yayi na zauna na kalli kuma wasu suke min dariya, suka dinga yi min dariya. Wai baki taba jin irin sana'a ga wani ce wallahi ban taba jin irin sana'a nan. Ya za a yi a yi sana'a ana ci ba? To in wannan ta matsa mata, ta matsa mata inda ta karɓo abun nan sai ta je ta sake ƴar kafa kaga ciwo a wani Eh, sai ta samu ta karya sai ta zo ta biya wannan.
wani wuri.
Kai kenan kin ga bashin zai ta ƙaruwa. Tunda in za ki biya 1000 dole ki karɓo abun 2000 kenan ki zo ki karya a 1000 sannan maimakon a yi gaba an sake yin baya. To jama'a, kada ku shagala, ku ci gaba da shan shayi, bari mu ma mu je mu ɗan sha shayi nan mu juyo kamar yadda muka saba. Ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
Jama'a barkanmu da dawowa, kada ku manta muna tattaunawa ne kan maudu'in nan na sana'a goma maganin mai gasa, inda muke tattauna irin yadda mutum zai yi idan yana son ya yi sana'a, abubuwan da ya kamata ka lura da su. Malama Adama ta mana bayani ta ce Tantance da unguwar da kake. Idan kina unguwar masu ƙananan ƙarfi, kada ki ɗauko abubuwan 100,000 ki ce za ki sayar, ba za ki samu ba. So yana da kyau sosai ka yi la'akari da unguwar da kake. To tana da cikin koro bayani, bari ni ba sai na surutu da yawa ba, bari mu koma gare ta. Malama Adama, banda mata da sauransu, akwai general sana'o'in da akan ɗan rena su. Amma kuma da za a mai da hankali kuma suna kawo kuɗi. Kina iya ba mu misalin wa'annan sana'o'in?
Yawwa. Akwai sana'o'i da aka saki.
Na'am.
Da su uwayenmu suka dogara. Wannan sana'ar da ita uwayenmu suka dogara, amma yanzu an sake ta.
Na'am.
Kin san me wace sana'a ce? Sana'ar ƙulle-ƙulle. Sannan ni na fahimci abin da yasa aka sake ta. Da idan kika je shago, sai dai a baki abun a auna miki a mudu, a ce mudu mudu ne.
Haka. Haka.
To yanzu sai kamfanoni su ma suka ce su ma fa sai sun ribaci 'yan ƙananan sana'o'i. Sai suka mai da shi sachet sachet.
Sachet, sachet.
Madara akwai ta sachet.
Tumatir haka.
Menene omo Sachet. Ko menene sachet. So sai sachet sachet ɗin nan sai ta zo sai ta kashe kasuwar masu kulle kulle.
Haka.
Kuma su masu kulle kullen su ne ba su yi dubara ba. Masu su kulle kullen. Maimakon su ci gaba sai suka saki. Mu a al'adance da kulle kullen nan muka saba. Don haka babu yadda za a yi ki kulla ba a saya ba.
Na'am.
Za a saya, amma duk sai aka saki. Kuma akwai wani abu na abin nan, ɗan adam abin da ka saba da shi, da shi zaka ci gaba.
Haka.
To inda ba su saki ba gaskiya da za su riƙa samu. Ko yanzu ki yi kulle kullen ki. In kina da unguwa hakan nan wadda ba unguwar masu ƙarfi ba, yi kulle kullen ki, za a saya. Ƙulla gishirin ki, omon ki, ɗan magin ki, me yake da suna, ga sunan ke kuka, daudawa, ga sunan kala kala. Sannan kin ga akwai kuma wannan babbar sana'a, duk da dai yanzu na ga mata an ɗan fara farfaɗowa.
Na'am.
Amma kwanan baya, ai shekarun baya an sake ta.
Na'am.
Sana'ar gyaɗa.
Na'am.
Ba na manta Kano har groundnut pyramid ake yi.
Har ƙwarai da Aka bari.
Amma daga baya fa sai zo ya ruguje, babu. Saboda ba komi bane, Bature ya zo mana da wata sabga wai man gyaɗa bai da lafiya, yana da cholesterol, yana da menene, Sai muka saki namu.
Kwalatar.
To gara man gyaɗan mai cholesterol, kin san da me aka yi man.
Na'am.
Kin san daga gyaɗa ya fito. Shin wa'annan sauran mayukan da ake ɗuɗɗura, kun san da me ake yin su?
Wai wani aka ce wai masara, ni ban taɓa ganin masara da mai ba.
To kin taɓa jin masara da mai?
A'a.
Duk dabaru ne.
Na'am.
Duk dubarun kasuwanci ne. Wani abun ne can daban za a je a gurzo a kawo muku, a tatso a kawo muku, a ce muku an ce har su an engine oil ana mai da mai. Ka zo a ci a yi ta kansa.
Na'am.
A ci a yi ta kansa. To man gyaɗa kin san daga ina ta fito. Kin san daga ina ta fito. In dan cholesterol, ci abinki, yi atisaye. Yi atisaye ki ƙona kitsen. Cholesterol ɗin ba kitse ba ne. Yi atisayen ki ki ƙona abinki.
Haka.
Amma kin san me kike ci.
Haka.
Kin san shi ne lafiyayye.
Na'am.
To kin ga ita gyaɗa, kin ga aka ce gyaɗa mai sihiri, har kirari ake mata.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Tana da afki, tana da albarka. Kin ga ka abun nan a ci ta a matsayin gyaɗa, a yi menene da ita, sannan in a markaɗa ta a fitar da mai, a fitar da tunkuza. Yawwa, ko kuma in ce labu don mutanen mu na Zamfara mu fahimci me yake magana, sai a fitar da labu.
Sani.
Eh, a fitar da labu ko in ce tunkuza ɗin. To kin gani an ka fitar da labunka, masu kilishi ma su saya. Shi suke shafa ma nama.
Na'am.
Kai kuma ka murza shi ka mai da shi kuli, ka fitar da mai ka mai da shi kuli.
Na'am.
Sana'an nan ta kuli-kuli ba ƙaramar sana'a ba ce, Hajiya.
Ƙwarai ko.
Ba ƙaramar sana'a ba ce. Kuli import exporting ake cewa ko fitarwa, exporting ne.
Har Saudiya, har Saudiya.
To, har America.
Ƙwarai ko.
Na rantse da Allah akwai lokacin da na je America, in ke ga da ake rububin kuli kamar an ga nama.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi kuli za ki ga ana riba, tastes nice, ana ci ana jin daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ke yanzu ma waɗanda suka gano sana'a kuli-kuli, in kika je shago haka zaki kashi ɗan haka.
Ɗan cikui
Sai a ce miki ɗan haka ₦100.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan haka.
Ƙwarai.
So ina son waɗannan masu ilimin kuli-kuli, iyayenmu na da masu ilimin nan na kuli-kuli, ku farga ku tashi ku ci gaba da sana'an nan ta kuli-kuli. Akwai albarka, akwai alkhairi a ciki.
Akwai alkhairi a ciki.
Eh, tana ci sosai wallahi.
Na'am. Akwai kuma sana'o'in da har maza ke yi kuma ba a ɗan mai da muhimmanci gare su ba su ma.
Ƙwarai kuwa. Kin ga akwai sana'o'in faci.
Na'am.
Facin nan sai ki kama ana rena shi, wallahi a gaban ido na akwai wani yaro a ƙofar gidanmu da yake faci. Allah ina kallo kullum ina sa ido, zaki ga mota tafi 30 da za ta tsaya ƙofar gidan nan a rana.
Allah.
Wallahi yana aikin faci.
Kai.
Mota tafi nawa.
Masha Allah.
To a ce bai samu, kuma mata ne da shi da 'ya'ya, kuma wallahi Sana'ar nan ita kaɗai ce yake yi.
Na'am.
To baya samu? Motoci nawa zaki gani?
Yana samu.
Babura, kekuna.
Na'am.
Duk suna tsayawa ya musu faci.
Na'am.
Akwai sana'a ta dako. In baka da akwai sana'ar da zaka fara baka da ko kwabo.
Na'am.
Kamar irin dako ɗin. A dako ba sai kana da kuɗi ba. Je kasuwa, in dai baka da girman kai. Je kasuwa yi dakon ka sami abin ka, in ka ɗan tara sai ka je ka buɗe wata sana'a.
Idan muka dawo zan yi wata magana akan dakon.
Yawwa.
Jama'a, barkanmu da ƙoƙari masu kallon mu. Na san kuna nan kuna ta kallon mu. Kun san Hajiya Zubaira ita ta saba da wannan. Amma saboda yawan magana da ta yi, na san tana ɗan jin ƙishirwa. Bari mu ɗan je mu ɗan kurɓa ruwa, mu ɗan kurɓa shayi, sai mu dawo. Ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
Jama'a, barkanmu da dawowa. In ba ku manta ba dai, muna nan kan dandalin nan naku na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke zayyano muku bayanai akan maudu'in mu na yau mai taken sana'a 10 maganin mai gasa. Tau, mun kwana a inda Malama Adama ke gaya mana irin sana'o'in da maza suke iya yi da aka ɗan bar su ba a damu da su ba, amma kuma sana'o'i ne masu kawo kuɗi. Ta koro, ta koro har ta kawo ga mai faci, har ta kawo ga ɗan dako. Ina ganin a wurin ɗan dako muka kwana ko, Malama Adama?
Ɗan dako muka kwana.
Na ce miki dama ina son in faɗi wani abu game da ɗan dako. A Kano ne na ga an yi wani bootcamp inda aka tara mutane ana ɗan encouraging ɗinsu yadda za su yi sana'a da kuma a ɗan ba su tallafi. Sai na ga wata fa, budurwa ce fa, ta zo aka ce meye idea, don kowa zai faɗi nashi idea. Aka ce meye nata idea, sai ta ce ita taken nata idea ɗan aike da ɗan dako. A ni ko gyara zama na ce yau yar gaye fa. Na ce wani sana'a ce ɗan aike da ɗan dako? Ta ce ɗan aike dai wannan dai wanda za a kira shi ya kai saƙo gida. Kamar ka kira shi ka ce kana son a sai maka tumatir da menene menene, ya saya ya kawo, sai ka biya shi. Na ko ga idea ne. Ta ce kuma ɗan dako. Ta kawo bayanai kan ɗan dako, ta ce suna son su kawo tsari, sabon tsari na ɗan dako da har uniform za a yi mishi. Eh, in ka je kasuwa ka sai abu, zai ɗauko maka ya kawo maka. Ba dole wai sai a ka ba. Ya yi amfani da duk abin da yake da. Akwai masu turin baro da sauransu. Sai a yi wasu corporate, a tsara musu tsari da yadda za ka biya su online, kamar biyan da ake online yanzu, ba sai ka an ta wahala batun cash ba. To kuma kowa ya yaba da wannan idea nata. To gaskiya irin waɗannan sana'o'i, matasan mu ku tashi, ɗan kaftani, aiki a nan, ɗinkin hula da wane ne, ina ganin ya fi ƙwacen waya ko?
A ana ko magana.
Ya fi guntule ma mutum hannu. Abinda yana can kwance yana jiran ka, gobe za ka je ka yi bayani.
Wallahi.
To na maimakon duk wannan taɓara, shaye-shaye da menene. Ka tashi ka nemi sana'a. Wani wallahi irin su Dangote nan duk da haka suka fara.
A tun da haka suka fara. Shekaran jiya ina kallon interview na Dangote inda ya ce babu abin da yake alfahari da shi, kwandala bai yi amfani da ita ta baban shi ba.
Allahu akbar.
Wallahi ya ce shi yayi abin shi da kanshi. Sannan babbar sana'ar da mutane suke mantawa, ko Dangote da ita yake alfahari.
Na'am.
Noma.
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 Haka.
Amma sai ki ga matasa wai an maida wai noma wai ba ƙauye ke yin noma. Ko kuma a'a kai.
Ai noma a
'Yan da ne ko kuma a tsofaffi ne. Noman nan fa cikin hukuncin Allah sai ki ga ba fa sayan ma irin za ka yi ba. Muddin za kana da ɗan wuri da za ka sa, sai ka je ka sa. Wallahi kin ga noman alayyahu, bari an ga miki, kin ga ɗan wuri haka?
Na'am.
Alayyahu da kike gani. Ba kina ganin shi abun arha abun banza ba? Wallahi ɗan wuri haka ba kai faɗin wannan tabarman ba. Ɗan wuri haka in kika sa alayyahu, wallahi ɗaruruwan kuɗi ake samu a kai. Ni manomiya ce, na sani, ina gaya miki. Ɗan wuri haka kika keɓe kika sa alayyahu, wanda cikin gidanki ma zai ɗauka.
Ai dama albarka ne.
Eh.
Eh, Allah ya sa maka albarka shikenan.
Sai kika kin kwashi ɗaruruwan kuɗi a ɗan wurin nan.
Na'am. Allah dai kan sa albarka, shi yasa ake da kyau ka nema ɗin tare da roƙon shi ya taimake ka ya sa maka hannu. Allah ya ga zuciyarka, ba ka son ka cutar da wani, ba ka son ka je ka aikata abin da ba daidai ba. Ni na sani wallahi masu ƙwacen wayan nan suna yankan hannun mutane. Ba yadda za a yi in dai kai mutum ne mai tunani, ka yanka hannun wani ɗan adam, ka je ka kwanta ka yi bacci ka ce baka ji komi ba.
Ƙarya ne.
Akan kuɗin da kuma ba za su yi albarka ba, gobe ka kashe, ka sake koma wurin aibata wani. Me amfanin wannan?
Kuma Allah bai manta ba.
Muna kira ga matasanmu da Allah ku tashi tsaye ku daina irin wannan abu. Mu fa arewa fa muna da daraja fa. An san mu mutane ne masu daraja.
Kamata yayi wanda ba ɗan arewa ba a ko da yaushe ya nuni ɗan arewa ya ce ma ɗan shi, kai ka yi kaman wannan. Kaga wannan mutumin suna da tsari ga addinin su. Suna sha'awar mu. Amma wai sai gashi yau mun da al'ummar mu tana son ta ɓata wannan abu. Bai wannan bai kamata ba. Muna da sana'o'in mu da muke iya yi. Kada ka ji komai. Ko ka yi karatu ne baka samu aiki ba, tashi ka biɗan ma kanka wani abu. Kalli unguwarku kawai, ka nemi abun da babu ko kuma ya karanta, ka jona kai ma ka yi. Tare da roƙon Allah zai sa maka albarka.
Insha Allah.
Jama'a, Allahu akbar, lokaci ya yi halinsa.
Laifin
To a nan ne dai Malam Hussaini na ɗaga min hannu yana ta cewa lokaci ya yi. To a nan ne yau za mu dakata. Ƙarshen shirin kenan yau a mai taken sana'a goma maganin mai gasa. Insha Allahu wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kar ku manta muna ƙaunar ku a koda yaushe, kuma har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. Kafin in yi sallama da ku, bari in juya kyamara zuwa ga Malama Adama.
To jama'a, muna godiya da zaman kallon mu da kuke yi. Duka duka a haka muka kawo ƙarshen wannan maudu'in namu na yau. Kada ku manta dai har wa yau ku garzaya social media handles ɗinmu, muna son mu ji ƙorafe-ƙorafenku. Mu 'yan adam ne, mu adizai ne, mu masu kuskure ne. Mai yiwuwa cikin bayanin mu akwai inda muka yi kuskure. So ku garzaya comment section, social media handles ɗinmu, Daily Life Issues with Amina and Adama. Ku zuba mana wa'annan ƙorafe-ƙorafen naku, inda ba mu yi daidai ba a gyara mana. Inda ake da tambayoyi a tambaye mu, za mu ansa.
Bahaushe ya ce laifin daɗi ƙarewa. A nan kuma muka dasa aya yau, sai wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Ko in gaya muku ne? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.